بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da azumin yau. Allah shi karɓa, Allah kuma ya ba mu ikon kula da shi da ba shi haƙƙin shi yadda ya kamata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Allahu la ilaha illa hu. Allah shine abun bautawa, ba shi da kini, ba shi da sharik, ba shi da na biyu. Shine wanda ya cancanci a bauta masa shi kaɗai. Babu abun bauta da gaskiya sai shi. Allah shine Ubangiji, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Alhayyu alqayyum, rayayye kuma wanda ya tsayayye akan duk abin da ya shafi bayinsa a sama da ƙasa, duk inda ake. Allah shine mai tafiyar da lamura, shine wanda yake ya tsaya musu wajen abincinsu, abin shansu, lafiyarsu, da dai kulawa da duk dai abun daga gare shi ne. Ya zo a cikin hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sunan Allah babba wanda idan an roƙe shi da shi zai bayar, ko kuma an yi mishi addu'a zai amsa, shine yana nan cikin wannan aya da ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, can da alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da kuma can suratul Taha wa anatil wujuh lil hayyul qayyum. To a nan an gane al hayyul qayyum shine sunan da annabi ya nufa a wannan hadisi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه.
Nazzala alayka alkitaba, ya saukar maka da wannan littafi alqur'ani, ya saukar maka da shi bil haqqi, a bisa gaskiya, ya ƙunshi gaskiya kuma ya sauka da gaskiya, kai kuma ka riƙe shi da gaskiya, ka karɓe shi da gaskiya. Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskatar da ko kuma tabbatar da abin da ya sauka a cikin littattafan da suka gabace shi, wato waɗanda sun riga shi sauka, kamar Taura, Linjila da Zabura, da kuma alluna na Musa, da kuma suhuf na Sayyidina Ibrahim alayhi salam da Adam da sauran abin da Allah ya saukar duka. Wato Alkur'ani yana gaskata abin da yake cikin waɗancan duka.
وأنزل التوراة والإنجيل.
Kuma ya saukar ma Annabi Musa alaihi salam at-Taura, haka kuma ya saukar ma Annabi Isa kuma Linjila.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Min qablu, ya saukar da su waɗannan gabanin saukar da Alƙur'ani, hudan linnas, don su zama shari'a ga mutane. Wa anzala al-furqan, kuma ya saukar da hukunce-hukuncensa, ayoyi waɗanda sun ƙunshi hukunce-hukunce na Allah masu bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya da kuma shari'a da ɓata.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Waɗanda suka kafirce da ayoyin Allah waɗanda sun gabata kamar Taura da Linjila da Zabura da sauran abin da Allah ya saukar, da kuma Alƙur'ani wanda ya sauka shine na ƙarshe cikamakinsu. To wa anzal da sani waɗanda sun kafirce da ayoyin Allah da sun zo cikin waɗannan littattafai, lahum azabun shadid, suna da azaba ta Allah ya tanadar musu azaba mai tsanani gobe a lahira.
والله عزيز ذو انتقام.
Allah Maɗaukakin sarki shi mabuwayi ne, kuma yana da wato abin nan ramuwa mai ƙarfi, ma'ana azaba mai tsanani.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Inna Allah, sani Allah Tabaraka wa ta'ala, la yakhfa alaihi shay'un, ba abin da zai buya gare shi. Duk abin da bayinsa suna yi, abin da suke yin sa a ɓoye da abin da suke yin sa a bayyane, abin da suke yin sa shi kaɗai, abin da suke yi cikin jama'a duka yana nan a fili a bayyane a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un, ba wani abu kuma zai buya gare shi a sama ko kuma a ƙasa ko kuma a cikin sama. Duk dai abubuwan da mutane suna yi, to Allah yana ganin su ko a sama ko a ƙasa.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Shi ne wanda yana surantar da ku, yana halittar ku a cikin mahaifa yanda ya ga dama, namiji, mace, dogo, gajere, baki, fari, duk dai.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Babu abun bautawa da gaskiya ga dukkan halitta, shi ne mabuwayi mai hikima.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Allazi shine Allah shine allazi shine wanda anzala alaika alkitaba, ya saukar maka da alqur'ani. Minhu, a cikin alqur'ani ɗin nan, ayatun bai muhkamatun, akwai ayoyi masu ma'ana a bayyane, wato ayoyi waɗanda suna da sauƙin fahimta, babu rikitarwa. Wa ukharu mutashabihat, wasu kuwa masu rikitarwa ne, ba sosai ne wani zai iya fahimce su ba. Amma dama ka'ida, abin da aka fahimta za a yi aiki da shi yadda aka fahimta, abin da kuma ba a fahimta ba za a komar da shi ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya saukar da shi. Za a yi imani da shi, a san daga Allah ne, a san kuma yana da ma'ana a wurin Allah, mu ne ba mu san ma'anar ba duka dai. To wannan shine abin da ake kudurewa game da mutashabihat, ayoyi waɗanda suna kamacin juna ko kuma masu rikitarwa wajen fahimtar su, kamar kwatanta Allah, kamar a ce Allah yana sauka, yana wato yana sa yana da yatsu ko kuma hannaye da dai sauransu. Irin waɗannan mutashabihat ba za mu fassara su ba, kurum za mu yi imani da su kuma mu ce Allah dai ya san ma'anansu, mu ba mu sani ba. Sai dai in ana so a yi tawili, za a yi tawili da wato za a yi tawilin su ta hanya daban wanda yake ba za a iya tabbatar tawilin nan shine ainihin muradin Ubangiji ba.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
Fa amma allazina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda suna da karkata cikin zukatansu, wato waɗanda Allah ya karkatar da zukatansu, aha.
فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
Su waɗannan ba abin da suke yi sai dai su bi abin da ayoyi masu rikitarwa ɗin nan su ne za su sa gaba, su ce za su fassara su don su fitini, wato su fitini mabiyansu, su ɓata musu.
Ibtigha alfitnati wa ibtigha tawili, son tawilin sa, wato fassara shi yanda hankalinsu ya ba su, yanda tunaninsu ya ba su. To amma wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Aisha tace manzo Allah ya ce duk wato waɗanda idan ka ga mutum, idan kun ga waɗanda suna bin ayoyi masu rikitarwa a cikin Qur'ani, a tara su a ce suna ƙoƙarin fassara su, to ku guje musu. Su ne waɗanda Allah ya ambace su cewa fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Ba mai sanin makomar ma'anan shi sai Allah tabaraka wa ta'ala.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا.
Wayanda Allah ya tabbatar da yaƙininsu da iliminsu da digadigansu cikin ilimi, tabbatattu a cikin ilimi, malamai managarta wa masu cikakken sani ko?
يقولون آمنا به كل من عند ربنا.
Suna ce mun yi imani da Alkur'ani, kuma muhkami da mutashabihi duk daga Allah ne.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ba za a yi wato ba sa babu waɗanda suna tunani suna wa'azantu da abin da ya zo cikin Qur'ani sai waɗanda Allah ya ba su hankula masu kaifi, hankula masu fahimta.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Abin da suke faɗa kullum, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kar ka karkatar da zukatanmu daga tafarkinka madaidaici ko kuma littafinka mai gaskiya, ba da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu musulunci, to ka tabbatar da zukatanmu akan imani da kai, imani da manzonka, imani da littafin da ka saukar, imani da wannan addinin da ka shar'anta mana. Wa hab lana min ladunka rahma, kuma ka ba mu rahma daga gare ka ya Ubangiji.
إنك أنت الوهاب.
Kai ne lalle mai bayarwa. To muna fatan ka ba mu rahma, ka ba mu imani, ka tabbatar mana da imanin mu da yaƙinin mu a cikin zukatanmu.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Ya Ubangijinmu, kai kana wato hakika za ka tara, kana tara mutane ga ranar da babu shakka a cikinta, shine ranar kiyama. Kana tara bayinka duka, halittanka duka na tara su ranar kiyama.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah baya warware alkawari, baya faɗin abu kuma ya gaza yinsa, zai zartar da abin da ya faɗa ɗin nan. Tan kiyama za ta tashi, to za ta tashi, za a tara mutane na farko da na ƙarshe dukansu a fili ɗaya, kuma zai ɗauke su. To haka ne duk zai Allah Ubangiji zai yi shi.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Sani waɗanda sun kafirta, wato kafirai, lan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyin da suka tara ba za su wadatar musu a wancan ranar ba, wala auladum, ‘ya'yansu kuma ba za su wadatar musu ba a wancan ranar daga Allah. Ta ba sa wadatar musu wani abu daga Allah. Duk abin da Allah ya so ne zai yi da su. Ba su da ikon su karɓi kansu saboda dukiyan da sun tara ko 'ya'yan da suka haifa ko kuma mabiyan da suka tara.
وأولئك هم وقود النار.
Wa'annan kafirai da suka kafirta, suka kafirce kuma sun dawwama akan kafirci, sun mutu akan kafirci ɗin nan, su ne abun fura wuta, wato su ne itacen wuta gobe a lahira.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم.
Kamar yadda da abin da ya sami mutanen Fir'auna da kuma waɗanda suka gabace su, kamar mutanen Hudu da Samud da makamantansu.
كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم.
Sun karyata ayoyinmu, sai Allah ya kama su ya saka musu wato bisa laifukan da suka aikata. Ya kama su dai da zunuban da suka yi, kuma ya saka musu akan abin da suka aikata a duniya.
والله شديد العقاب.
Allah yana da tsananin ukuba, yana da tsananin azaba ga wanda ya yi laifi kuma ya mutu akan laifin bai tuba ba.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم.
Qul lil ladzina kafaru, ka ga kafirai, ka ga makafirai, satughlabuna, za a rinjaye ku, wa tuhsharuna ila jahannam wa bisal mihad. Wannan ya sauka ne akan wasu Yahudawa da aka yi yaƙin Badr aka gama, sai suka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi ya ce musu ku yi imani, ba ku yi imani ba ko ma wannan abin da ya same su zai same ku. Suka ce kai wato wannan yaƙin da kai da Qurayshawa shine ya rude ka kana faɗin wannan, ai mu ba irin Laraba wannan jahilai waɗanda ba su san komai ba, mu ba abin da ba mu sani ba na yaƙi, ran da ka yi faɗa da mu ne za ka san mu. To bismillah.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Qul, ka ce ka gaya ma lillazina kafaru, ka gaya kafirai Yahudawa waɗanda sun zo suna maka magana ɗin nan, satughlabuna, za a rinjaye ku a yaƙi, wa tuhsharuna ila jahannam, za a tara ku a cikin wutan jahannama, wa bisal mihad, kuma tir da wannan shimfiɗa inda ya shine shimfiɗan ku.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا.
Akwai alama wadda za ta nuna muku ainihin gaskiya da taimakon Allah cikin abin da ya faru tsakanin runduna ko kuma ƙungiyoyi guda biyu ɗin nan, musulmi da Ƙuraishawa.
فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين.
Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ƙungiya tana yaƙi fi sabilillah, su ne musulmai, wa ukhra kafiratun, ukhra ɗayan kuma kafira ce, yarawnahum tarawnahum mislaihim ra'ayal ayn, kuna ganin su sun ninke su, sun yi ninkin waɗannan muminai su kafirai su ne, don musulmai su mutum 300 ne da 15, ko kuma 300 ne da 10. To amma waɗancan kafirai kusan 1000 ne, su mutum 1000 ne waɗanda sun zo daga wato yaƙin Badr. Kuma Allah ya rinjayar da waɗannan 300 a kansu.
والله يؤيد بنصره من يشاء.
Allah yana taimako da nasararsa, zai taimaki wanda yake so ya taimake shi cikin bayinsa, wanda yana taimakon wanda ya ga dama, ya so ya ga dama daga cikin bayinsa.
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
To da kawai abin lura a cikin wannan ga waɗanda Allah ba su ƙwaƙwalwa ko kuma ya ba su fahimta.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Zuyyina linnasi, an kawatar wato ga mutane, an kawatar musu son sha'awa, abubuwan sha'awa na duniya, mata da yara da kuma tari na zinari da azurfa da makamantansu. Alqanatir almuqantarati min adh-dhahabi wal fiddati, tari mai yawa na zinariya da azurfa, wal khayl almusawmati, da dawakai kyawawa, wal an'ami, da kuma dabbobi, shanu, awaki, tumaki da sauransu, wal hars, da kuma amfanin gona. Duk da waɗannan abubuwa na jin daɗi mutane Allah ya ƙawatar da su a idonsu, suna son su a duniya, ba abin da suke so kamar waɗannan.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Amma wannan ai abin kaɗan kenan, ko kuma daɗi ne na duniya, ko kuma daɗin duniya ne, ba wani abu ne.
والله عنده حسن المآب.
Allah shi ne mai kyakkyawar makoma, yana da kyakkyawar makoma ga bayinsa waɗanda bai ba su waɗannan abubuwa ba, ko kuma ya ba su kuma sun gode masa a kansu.
قل أنبئكم بخير من ذلكم.
Qul, ka ce musu, a unabbiukum, shin zan ba ku labari ne ko ban bayyana muku ne, bi khairin min zalim, abin da yafi wannan alheri, yafi waɗannan wato ashahawat minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara wal khayl musawmati ila akhirah, abin da yafi waɗannan, zan ga muku abin da yafi waɗannan. Wallahu indahu husnul ma'ab. Allah shine mai wato yana da kyakkyawan makoma. Wala unabbiukum bi khairin min zalikum lillazina
للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
To bari in gaya muku abin da ya fi wannan, ya fi waɗannan ni'imomi na duniya ɗin nan, ga waɗanda sun ji tsoron Ubangiji sun bi shi, a wurin Ubangiji ya taskace musu abubuwan nan duka. Jannatun, wato aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramun rahama suna ta gudana a ƙarƙashinta, a tsakiyanta kuma a cikinta, khalidina fiha, su madawwama ne a cikinta, wa azwajun mutahharun, mata tsarkakakku daga duk wani abu dauɗa ko kuma wato wari ko kuma dai jini ko na haila ko na haihuwa zuwa ƙarshe, duk abin da ana tsarkake jiki da shi daga duniya ɗin nan babu shi ba tare da tsarki ba, haka Allah halicce su, ba su da wani dauɗa. Wa ridwanu min Allah, kuma Allah Ubangiji ya aje musu, wato ya tanadar musu yarda daga gare shi, cewa ya yarda da su, ya ɗaukaka su. Wallahu basirun bil ibad, Allah kuwa ya san bayinsa, ya san duk abin da bayinsa suke ciki kuma abin da suke buƙata.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Waɗanda bayin Allah waɗanda wato ibad, bayin Allah waɗanda suna ce kullum a cikin addu'ansu, suna addu'a suna cewa rabbana, ya rabbana, innana amanna, mu mun imani da kai, mun imani da annabinka da dukkan annabawanka da littafinka alquran da sauran littafan da ka saukar, mun imani da duk wani abu da ka ce ayi imani da shi. Faghfir lana, ka gafarta mana ya Ubangiji, zunubana, laifukan da muka yi su dukka kankare mana su, mun tuba. Wa qina azaban nar, kuma ka kiyaye mu daga azabar wuta gobe a lahira.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Bayin Allah waɗanda suna ce rabbana innana amanna faghfir lana zunubana wa qina azaban nar, su ne as-sabirina, masu haƙuri da jurewa cikin ibada, wato ga aikata abin da an ce su aikata da kuma haƙuri ga barin abin da aka ce kar su yi. Wasadiqina, kuma su ne masu gaskiya cikin imaninsu, sun faɗa da harshensu sun yi imani, a zuciya kuma sun ƙudure imani. Walqanitina, sun yi ta'a, sun yi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suna bin shi akan duk abin da ya umarce su da shi. Wal munfiqina, masu ciyarwa fi sabilillahi daga abin da Allah ya ba su na dukiyansu. Wal mustaghfirina bil ashar, da kuma masu istighfari, neman gafara wurin Allah lokacin, wato lokacin sahur. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kowane dare Ubangiji yana sauka, a wata riwaya nan Nasa'i kuma Allah yana saukar da wani mala'ika zuwa sama na kusa, saman farko, sai ya ce shin akwai mai roƙo ne in bashi abin da yake roƙa? Akwai mai addu'a ne in karɓi addu'arsa? Akwai mai mabaracin wani abu a guna in yi masa? Wato har alfijir ya keto. To wannan shi ne dai mustaghfirina billah. Saboda haka an ce duk mumini lokacin sahar ɗin nan, in lokacin sahur ya yi, lalle ya tashi ya yi gafara. Har ma annabi ya umarci wasu daga cikin, in ji Anas, ya umarce su da su yi istighfari a wajen sahur ɗin nan sau 70, kowa ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau 70, saboda Allah Ubangiji ya gafarta musu a wannan lokaci mai albarka.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
شهد الله أنه لا إله إلا هو.
Allah Ubangiji ya ba da shaida kan shi ɗaya ne, ba shi da na biyu, kuma shi ne wanda ya cancanci ibada. Wal mala'ikatu, mala'iku sun shaidi cewa Allah shi kaɗai ne, shi ne madaidaici, shi ne wanda ya cancanci ibada. Wa ulul ilmi, malamai sun yi cewa Allah shi kaɗai ne, shi ne mai cancantar ibada.
قائما بالقسط.
Mai tsaida, shi ne mai tsaida adalci cikin duniya, a cikin bayinsa a duniya da lahira.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Babu abun bautawa da gaskiya sai shi, mabuwayi mai hikima.
إن الدين عند الله الإسلام.
Addini karɓaɓɓe, addinin gaskiya a wurin Allah shine addinin Musulunci, wanda ya aiko Annabi Ibrahim da shi farko, kuma ya sake aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi. Wato Musulunci shine addinin gaskiya. Wannan aya ta shafi duk wani abun da ake faɗa.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Wa makhtalafa allazina utul kitaba, waɗanda aka ba su, wato waɗanda aka ba su littafi, ko ba su saba, ba su yi saɓani a cikin littafansu ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, bayan sun gane haƙƙi da gaskiya sarai a cikin littattafan, sannan son zuciya sa su sun yi saɓani, sun yaɗa saɓani a tsakaninsu, kuma sun zauna cikin wannan saɓani, kuma kowanne ya gaskata ra'ayinsa kan ra'ayin ɗan uwan shi. Baghyan bainahum.
بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Wa man yakfur bi ayati Allah, duk wanda ya kafirce da ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab. Wato a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na mutum zai cewa na yi shaida da abin da Allah da mala'ikunsa da ulul ilmi sun yarda da shi, kuma wannan shaida ina taskace ta amana a wurin Allah, amana a wurin Allah don ya bani ita gobe a lahira. An ce manzo Allah sallallahu alaihi ce Allah zai kira wato bawan, sannan in ya zo wajen hisabi sai ya kira mala'ikunsa ya ce bawa na wannan yana da amana a gona, ni ko ya kamata na fi kowa cika alkawari da kuma ba da amana, a sa shi a cikin aljanna.
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Duk wanda ya kafirce da ayoyin Allah kuwa ya san cewa Allah mai gaggawar hisabi ne, wato mai gamammen hisabi kuma mai saurin hisabi, wato baya gagare shi.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Fa in hajjuka, idan jahilan Laraba sun yi jayayya da kai ko kuma Yahudawa suka yi jayayya da kai, fa qul aslamtu wajhiya lillahi, na saukar da sadaukar da kaina ga Allah, wa man ittaba'an, da waɗanda suka bi ni, duk mun miƙe wuya ga Allah tabaraka wa ta'ala, mun bi shi.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم.
Kuma ka tambayi ma abota littafi Yahudu da Nasara da kuma ummiyin Laraba waɗanda suna shirka na Makka, a aslamtum, ko kun miƙe wuya ga Allah, kun yi musulunci, kun shiga musulunci.
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
To idan sun musulunta, sun miƙe wuya ga Allah, sun yi imani da abin da ka zo da shi na Alƙur'ani da na musulunci, to lalle sun shiryu.
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
In kuma sun ja baya sun ƙi su musulunta, to kai dai abin da yana kanka ka'idar, tun da dama wajibi ne a kanka ka yi musu, ka isar da su saƙon Allah, ka bayyana musu saƙon Allah, to ka idar. Saboda haka ba komai kan wallahu basirun bil ibad. Allah kuwa shine mai iko akan bayinsa kuma masanin duk abin da ya kamace su, zai yi musu daidai gwargwadon aikin kowannen su.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Sani waɗanda suna kafirce da ayoyin Allah, suna ƙaryata ayoyin Allah, ba sa imani da su. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, kuma suna kashe annabawansu, su ne Yahudawa waɗanda sun yi waɗannan abubuwa duka da. Wa yaqtuluna an-nabiyina, suna kashe annabawa bighairi haqqin, ba tare da gaskiya ba, dama kisan annabawa kan ba gaskiya a ciki. Wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti, kuma suna kashe malamansu masu wa'azi, masu gaya musu gaskiya, masu umurninsu da adalci da kuma yin gaskiya cikin rayuwansu, minan nasi, daga mutane. Fabashshirhum, ka yi musu, ka ba su labarin cewa bi azabin alim, ka ce musu Allah Ubangiji ya tanadar musu azaba mai tsananin gaske.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Waɗannan da aka faɗa, kafirai ɗin nan da aka faɗa, su ne waɗanda ayyukansu duk sun rushe na duniya da na lahira duk gaba ɗaya.
وما لهم من ناصرين.
Kuma ba su da mataimaka ban da Allah, Allah ko ba zai taimake su ba.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Ta sauka ne akan wani Bayahude ya yi zina, to sai aka yi saɓani, wasu sun ce za a yi masa haddi, wasu sun ce a'a, ai haddin nan ba gaskiya ba ne. Aka zo gun Annabi sallallahu alaihi, Annabi ya ce a zo da Attaura. An zo da Attaura, aka buɗe, aka samu akwai haddi, sai aka yi mishi haddi. To shine suna ta gunaguni cewa wannan an kashe shi a banza, ba wanda ya kashe shi. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, kaga ba za ka ga waɗannan, ba ka ganin waɗannan da aka ba su, wato sun samu rabon karanta ko fahimta na littafin Attaura. Yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu akan lalle su yi aiki da Attaura don ya yi hukunci tsakanin su game da wannan mutum wanda ya yi zina daga cikinsu.
ثم يتولى ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Ana kaga wasu daga cikinsu sun wato ya tawalla, suna juya baya, suna ƙaryata wannan hukunci, wa hum muridun, kuma suna har wa yau da suna ƙin bin wannan hukunci.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات.
Don wannan suka yi haka saboda wai sun ce su a ƙudurinsu wutan lahira, wuta ba za ta taɓa su sai kwanaki 40.
وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Abubuwan da suna shirya na ƙarya a cikin addinin su ɗin ya ruɗe su, shine suka faɗi wannan magana.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To yaya lamarinsu zai kasance idan mun tara su duka ranar da babu shakka zai zo, ranar ƙiyama, mun tara su duk wuri guda? Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowane rai an saka mata daidai gwargwadon abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, sun ba za a zalima. Wancan rana menene ya ra'ayinsu zai kasance ran da Allah ya yi musu hukunci kuma zai sa su wuta, su dawwama cikin wuta, ko kuma daidai gwargwadon laifukan da suka yi?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Qul ya Muhammadu, ka ce Allahumma ya Allah, malikal mulki, kai ne mamallakin dukkan abubuwan mallaka, kai ne mamallakin duniya da lahira, mamallakin halitta duk gaba ɗaya. Tutil mulka man tasha, za ka ba mulki ga wanda ka so ka yarda da shi daga cikin bayinka. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana cire mulki, mallaka daga wanda ka so, wanda ka ki bashi mulki daga cikin bayinsa. Za ka ba wanda ka so mulki, za ka hana mulki ga wanda baka so ba. Wa tu'izzu man tasha, kana darajanta wanda ka so darajantawar shi. Wa tuzillu man tasha, kuma kana kaskantar da wanda kana so ka kaskantar da shi. Biyadika alkhair, alheri duk yana hannunka.
To sharri ma yana wajenka, kai ne kana halittansa, ya Ubangiji. Innaka ala kulli shay'in qadir, kai kana da iko ne ga yin duk wani abu da ka so ka nufo.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Kai ne kana sa dare, wani sashen dare a cikin rana sai ya fi shi tsawo, kuma ko kuma ka sa sashen rana a cikin dare sai ya fi shi, ya fi tsawo. Wa tukhrijul hayya, kuma kana fitar da matacce, alhayya rayayye, min almayiti, daga matacce.
وتخرج الميت من الحي.
Kuma kana fitar da matacce daga rayayye. Ma'ana dai kana sa musulmi ya haifi wanda ba musulmi ba, ko kuma dai kafiri ya haifi musulmi, zuwa dai ƙarshen sa.
وترزق من تشاء بغير حساب.
Kana arzuta da falalarka wanda ka so ka yarda da shi cikin bayinka.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Bai kamata muminai su riki kafirai abokan mu'amala ko kuma masoya ba tare da sun yi wannan ga muminai ba.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة.
Wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay. Duk wanda ya zaɓi kafirai ne akan musulmai, shi ba komai ba ne a wurin Allah ba, kuma ba shi da komai a gun Allah. Illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in wani tsoro ne ya sa, wani dalili ne don ku kiyaye kanku ne kuka yi shi, tiqiya ne.
ويحذركم الله نفسه.
Allah Ubangiji yana muku gargaɗi kar ku taka darajarsa, ma'ana dai kar ku ƙetare iyakarsa.
وإلى الله المصير.
Kuma ku sani makoma duk gaba kiɗa zuwa Allah ne.
Karaukallah, ana da tambayoyi guda uku zuwa huɗu. Allah ya ƙara muku lafiya ya ja kwananku. Tambaya ta farko akan mamu, idan an zo sallah, idan limami ya karanta suratul Tin, daidai inda ya zo alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, mamu suna faɗa a bayyane wa nahnu ala zalika min shahidin.
Mutum
Yana da asali kuma akwai dalili?
A'a. Faɗin shi dai ya zo cikin wani hadisai, sai dai hadisan ba wai abin nan za a dogara da abin da ya zo a ciki ba ne. Amma ana iya, mutum yana iya faɗa a ran shi, ba wai ya ɗaga murya da shi ba. Ko? Wa nahnu ala zalika min ash-shahidin ba? To, ko kuma ana ala zalika min ash-shahidin. To, mutum ba zai ɗaga murya da shi ba. An ruwaito ne daga manzo Allah wani lokaci yana faɗin.
Tambaya ta biyu, a wannan zamanin ya yiwu kuma inganta musulmi ya auri Kirista wadda take kan aƙidar taslisi? Alloli uku.
To, a bisa tsari dai mu ba za mu iya mu shafe hukuncin da Alkur'ani ya tabbatar ko musulunci ya zo da shi ba. Yanzu ma ana iya aurar, don zamanin annabi ma aƙidarsu ita ce aƙidarsu. Wannan abin da suna kai na taslisi, na cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko shi ne Allah da sauran abin da suke faɗa, ko a zamanin dama shi ne abin da suke faɗa. Amma duk da haka Allah ya ce musulmi yana iya auren su in fa ba za su rinjaye shi su ja shi addinin su ba, ko kuma ba za su rinjaye shi akan tarbiyyantar da yara su mai da yara kafirai ba.
Tambaya ta uku, akramakallah, shine cewa ziyara, wayansu suna cewa zuwa ziyara kabarrukan bayan Allah da yin tawassuli da shi bid'a ce mummuna. Shin wannan gaskiya ne ko ƙarya suke? Sannan kuma idan da da dalili, za a so jin dalilin da kuma littattafai da aka yi magana akan haka.
Ai maganan nan ya daɗe ana magana a kansa. Ziyarar waliyai da salihai, ziyaran kabura ba hana ba. Wato da can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha fa inna tuzakkiru alqalb bil akhirah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hana ziyartar kabura saboda kar a haɗa ta da gumaka.
Amma daga baya ba da izini a ziyarci kabura. Kowane kabari na musulmi kana iya ka ziyarta ka yi mishi addu'a. To waliyai kuma waɗanda dai Allah ya ba su daraja, ka gani dai a taƙaice tun da aka gina masallacin Madina, Annabi ya bar duniya, mutane suna haji, ai duk malaman, manyan malaman da duk dai waɗanda suna tabarruki da su Abubakar da Umar, ko kuma ko ba haka ba? To saboda haka babu wani abun da ya hana a ziyarci kaburan waliyai kuma a yi musu addu'a, ko kuma a roƙi Allah ya ba mutum albarkarsu. Wannan babu komai a cikinsa.
Tambaya ta ƙarshe akan Allah, Allah ya ƙara muku lafiya, ya ja kwananku, ya amfani da al'umma iliminku. Gyara da ake wa gira a wannan zamanin da kuma gashin ido, ƙari ko kuma yin gyara da ake mar ga maza da mata, shin wannan ya inganta?
Mata dai suna iya yi, amma ba za su aske shi ba, ba za su aske shi ba. Amma maza bai kamata su yi wannan ba. Ka gane ko? Nufina maza bai kamata su yi ado irin waɗannan abubuwa na gashi da zare da menene ana yi wannan ba, wannan ba daidai ba ne.
Allah saka muku da alheri.
Amin ya rab.
Wannan kuma yana cewa ko sallan Juma'a tana faɗuwa domin uzurin kankara a ƙasashen yamman nan ana kankara.
To ƙasashen yammacin Turai haka yake, tunda yake su waɗanda suke zaune can sun saba, wato sun saba da cewa su a kullum wannan sanyi ba zai cuce su ba. To waɗannan kankara bai zama uzuri ya hana musu zuwa masallatai su yi sallah ba. Amma mutumin da ya tabbatar cewa ya fita zai cutu ko zai mutu, to wannan uzuri ne ya ishe shi, ba ko wanda ya je ƙasashen. Amma dai ba wai za a ɗauke shi uzurin kanshi ba ne dangane da yadda zai cuci mutum da yadda ba zai cuce shi ba.
Tambaya na ƙarshen raga ta malam, wani na cewa wanne ne fi falala? Oh, to sallah da addu'a. Okay.
Eh to sallah da addu'a kam, sallah ai tafi komai da komai. Ka sallah shi ne ai za a tambaye ka in baka je da shi ba, baka je da komai ba. Addu'a kuma amfanin shi zai sa ka kai sallah. Ka yi addu'a sai a sa ka, sai sa ka kai sallah. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka sallah da addu'a duka aikin muminai ne, ba za a bar kowanne ba. Ba wai an ce ka yi ɗaya ka bar ɗaya ba har ka fifita tsakanin su. Ka yi sallah, sallah kashi biyu ne. Sallan da aka ce farko shi ne abin da za a duba cikin ayyukanka, ita ce farilla. Wannan ba wani magana, ba a gwada ta da wani abu. Sannan kuma addu'a, addu'a ai abu ne wanda ana buƙatar sa cikin kowane irin abu. Ka yi addu'a, kana cin abinci kana ce bismillahi, kana sa riga kana ce bismillahi, za ka kwanta kana ce bismillahi, ko ba haka ba? Kana yin wani abu sai ka ce la haula wala quwwata illa billahi, ko ba haka ba? To in ka sujada ka ce can Allahu akbar, in ka sujada subhanallah, subhana ko? Aha, subhanallah, alhamdulillah, la ila. To duk dai abubuwa addu'a ana buƙatar sa. Addu'a ana buƙatar sallar nafila da addu'a ka dukan su nafila ne. Saboda haka ba a fifita tsakanin wannan da wannan.
Alaga ta malam, wannan ya aiko tambayan cewa ko ɗalibin ilimi zai iya wadata da jin kaset da kuma bin intanet wurin jin karatun malamai, wannan ya isa zai wadatar da shi ga barin ya zauna gaban malami?
Ai ba zai yiwu ba. Inda haka ɗin za ta yiwu, ai Allah Ubangiji ba zai aiko da mala'ika Jibrilu wurin annabi ya gwada masa. Ai haka ana Allah zai iya gitta ma annabi lauhul mahfuz ya duba da kansa, ya ɗauki abin da yake so ya ɗauka, ya bar abin da zai bari. A'a, karatu shi wato karatu haƙiƙaninta karɓar umarnin Allah daga baki na gaskiya. Mene umarnin Allah? Ilimin nan duka a gabaki ɗayansa an karɓo shi wurin annabi, ba a mafarki ne aka karɓa ba, ba kuma cikin bacci ko cikin rafkanwa ko kuma cikin gafala aka karɓa ba. A'a, ana zaune Jibril ya zo ya ce wa annabi, Allah Maɗaukakin sarki ya umurce ka da kaza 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 kaza, ka yi kaza kaza kaza, ka gaya ma al'ummanka kaza kaza kaza. Annabi ya tara sahabansa ya karanta musu abin da yake so ya karanta na ayoyin da suka sauka, ya karanta su duk suna ji. Bayan ya karanta musu, Duka sun ji, ya fassara musu ma'anar. Bayan ya fassara musu ma'ana, ya nuna musu yadda za a aikata shi, wato yadda za a zartas. In alwala ne, to ga yadda za a yi. In sallah ne, to ga yadda za a yi. In kamun kai ne daga wasu abubuwa, to ga yadda za a yi. In haƙuri ne, to ga yadda za a yi haƙuri. In kuma ambaton Allah ne, to ga yadda za a yi. Ma'ana dai babu a cikin addini wani abu wanda kana titi ka ji shi ka riƙe kai. Saboda haka wannan ɗan uwa za mu ce masa Allah ya ƙara mishi wannan niyya, amma ya karɓi ilimi wurin malamai. Wato duk malami ya karɓi iliminsa a wurin malamansa. Malaman ba ɗaya ba ne. Duk musulmi ai malamanka ne, ka kalli abubuwansu. Za ka ga wani wanda yake bai kai ka ba ya zama maka abin wa'azi, ka ga wani wanda yake daidai da kai ka ƙara himma da shi, akwai wanda kuma ya fi ka, ka yi ƙoƙari dai ka ci gaba zuwa ƙarshe. To sahabai sun karɓi ilimin nan wurin annabi, ko ba haka ba? To tabi'ai sun karɓa wurin sahabai, sauran malamai kuma kowane ɗaya yana karɓa wurin malaminsa har ya zo gunka, kai ma ka karɓa wurin malaminka, ko an gane? To malamin kan nan in wani abu ya tsaya maka ka tambaye shi zai fassara maka, in ka manta da wani abu zai gaya maka. To ai intanet ko kuma dai ka ji kaset, kaset zai ba da amsa? Intanet in ka shakka wani abu zai baka amsa? Saboda haka su intanet ɗin nan abun lura ne, yana da kyau ka yi ƙara ilimi, yana da kyau, amma ba za su zama maka malamai waɗanda za ka iya ka dogara a kansu ba. Kuma duk da wannan fa an samu bambance-bambance tsakanin malamai, abin da kai ka sani, abin da ba kaɗan ba ne, har aka samu mazhabobi guda 18. 18 ɗin nan kaɗan kaɗan sun dawo sun zama fuɗu. Fuɗun nan kuma har wa yau su fuɗun nan na ahlus sunnati ne, banda na ahlus sunna akwai mu'tazilawa, akwai shi'a, akwai wannan, akwai sunan da yawa. Cikin facewa duk abin da an karɓa gun annabi na an karɓa a farke, ana zaune tare da fahimta, tare da fahimtarwa da gare shi, amma duk da haka an samu saɓani. Ina zai samu saɓani? Saɓani yakan zo lokacin da kana karatu, watakila cikin karatu hankalinka ya je wani wuri, ba za ka ji ma abin da aka faɗa ba. Shi ne akwai lokacin da wani da Ziyad ya je Madina ya yi karatu gaba ɗaya, wato karatun Muwatta gun Imam Malik har ya saukar. Amma da ya koma gun wani malamin shi Ibn Shatun, ya yi karatu a gunsa gabanin ziyararsa na Imam Malik. Aka ce masa babi uku a bayan i'tikafi. Aka ce masa me yasa babobin nan da ka zo ka tsaya ka ce a sai ka sake karanta su gun wane sannan za ka gaya mana, me yasa duk littafi ka karanta gun Imam Malik mai shi? Ya ce ai lokacin da ya karantar da ni hankali na baya tare da ni, ina duba wasu abubuwa har abun ya wuce ni, saboda ba ni so in yi mishi ƙarya in ce muku na karanta gun Imam Malik in gaya muku ba, saboda haka zan karanta su gun malamin da da can ya koya mun su kafin na je gun Imam Malik, sai in gaya muku nasa. In kun rubuto wannan littafin kun zo wannan wuri, to ban ji shi ba, za ku ce na ji shi a gun Malik ba, na ji shi a gun Ziyad. To ka gani wannan yana nuna maka karatu wurin malami abu ne wanda yana da muhimmanci.
Allah saka da alheri. Wannan yana cewa ko ya halatta mutum ya nemi afuwa ga mutum a bisa abin da ya masa ba tare da ya gaya masa ga laifin da na yi maka ba, ya ce ka yafe?
To ai dama malamai sun bayyana cewa abin da za a yi tuba daga gare shi akwai abin da yake tsakaninka da Allah. Wannan da yake tsakaninka da Allah nan zai zama shirka. Shirkan nan ko ba tuba gare shi, sai dai ka koma gaba ɗaya, ka bar kafirci, ka bar shirka, ka koma kan musulunci. Ba abin da zai, ba istighfarin da zai yafe maka, ba wata tuban da za ta yafe maka shirka, sai dai ka bar shirka gaba ɗaya. Wannan ɗaya. Na biyu kuma laifin da take tsakaninka da Allah wajen barin wasu abubuwa, ayyuka na ibada, to waɗannan in ka tuba gare su, Allah in ya so ya yarda sai ya yafe maka su in ya ga dama.
Sai abu na uku kuma, laifin da take tsakaninka da mutane. Wannan laifi da yake tsakaninka da mutane, idan baka bari ba har ka sadu da Allah can lahira, dole sai ya tsaida ko a gaba fuska da fuska, kuma ya haɗa ko ka san abin da za ka faɗa. To saboda haka ya kamata wannan abin da yake tsakaninka da wani mutum, ka cuce shi, abin da ya shafi dukiyarsa, wannan kana iya gaya masa, na cuce ka wajen dukiyarka kaza, kuma an Allah ya bani dama zan biya maka, ko ka yafe mini misali. Amma in abun ya haɗu da wani abun da zai ƙara ta da hankali, kamar ya cuce shi a iyalansa, to wannan ba shi ya gaya masa, bai kamata ya gaya mishi ba, amma ya tuba, ya san dai ya tuba wa Allah tuba nasuha, sannan kuma ya dinga yin neman istighfari, kuma ya yi addu'a na alheri ga shi mai haƙƙi, wato mijin, wato iyali ɗin nan. Saboda haka nan ba za a ce masa ka je ka gaya masa ba, amma ya tuba, ba daga wannan kurun ba, daga duk abin da ya kamace shi ya tuba, kuma daga lokacin da ya tuba har tashin kiyama. To wannan shine da abin da ake buƙata. Allah ya taimake mu.
Wannan kuma yana roƙon shehi da bayani warkakke akan wannan ibara ta wahdatul wujud, wanda kuma menene alaƙarta da hanyoyi na sufaye.
To, wahdatul wujud da wahdatul shuhud. Wahdatul wujud shine ka san dukkan halitta ga baki ɗayansu abu ɗaya ne. To abu ɗaya ɗin hakikan zatin su ko a shuhud naka. Sufaye ba sa ce abubuwa duk sun zama ɗaya, mai kyau da mara kyau, da namiji da mace, mala'ika da ɗan adam, Allah da halittansu duk su zama abu ɗaya. Wannan aƙida na malahida, ba abin da haɗa ta sufaye. Aƙidar sufaye kuwa shine ka san dai ban da Allah ba mai yin komai. Kamar yadda wani minista na Sudan ya tambaye ni wata rana cewa mutanen kuwa Sudan suna yin abubuwan da ba mu ji daɗin su ba. Na ce kamar me? A suna ce wai komai Allah ne. Na ce a'a, ba a faɗin haka. Ya ja suna faɗin. Na ce a'a. Na ce yanzu kana ofishinka kai kaɗai, sai na zo na ƙinƙasa ƙofa, na ce assalamu alaikum, kace mini mai wa alaikum assalam. Na ce maka waye na tare da kai, me za ka ce? Ya ce me zan ce, ni kaɗai ne. Madalla. Na ce akwai tebur a gabanka, akwai kujera kana zaune a kansa, akwai kabot, akwai littattafai, akwai kaza, akwai fayiloli. Ya ce akwai. Ya ce me yasa baka ambace su ba? Ya ce ai ba su da wani iko tare da ni, su ba sa yin komai. Na ce to ni da kai da sauran halittu ba ma yin komai, wanda shi kaɗai yana yin abubuwa Allah ne. Na ce abin da ake nufi da wahadatu shuhud. Amma wahadatul wujud, in sufi ne ya faɗe ta, to bawan Allah ya faɗe ta don bai kore cikin abun ba, kuma babu bashi da laifi a cikin wannan, manufansa dai kyakkyawa ce. Na ce masa dukkan duniyar nan duk tun farko zuwa ƙarshe, in ka tara su a wuri guda, ka ce musu su yi abu ƙanƙani kamar kishiya wanda Allah bai yi ba, su yi, za su yi? Ya ce a'a. To suna nan zaune dukkan su, kace kishiyar nan ku ce ta mutu, za ta mutu ne? Suka ce a'a. Ya ce mini a'a. Na ce ashe dukkan ku ba ka yin komai? Ce na ce masa ai mutum ko abin da zai tabbatar cewa akwai aikinsa, ba ka da aiki, ba ka yin komai, ba ka iya yin komai, ina kake? Ya ce babu. Na ce to ashe mun ce ba kowa sai Allah, mun faɗi gaskiya. To ba kowa sai Allah ɗin nan a mashhadin mu ne, mu gaskiya mun fahimci cewa Allah shine mai yin komai, saboda haka ba wani abu tare da shi a zukatanmu, Allah kaɗai ne a zukatanmu. Saboda haka an kai maganar wahdatu shuhud ba wahdatul wujud ba. Amma falasifa suna da aƙida na wahdat al-wujud, cewa da yake ba sa iya su ce Allah babu, kuma sun nemi ganin shi ba su gan shi ba, sun nemi saduwa da shi wani ruwa su sadu ba, sai suka ce ta halittar nan su ne, su da shi da halittarsa duk ɗaya ne, su suka ce haka. Amma arifi yana faɗin wannan kalma, amma manufarsa mushahada, mushahada bayan muraqaba. Duk rayuwar shi yana cikin muraqaba, yana muraqaba, yana muraqaba, har ya kai maqam mushahada, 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 daga baya ya kai babul ma'rifa.
Ya je baharul ma'rifa, shikenan abubuwa duk sun bayyana a gare shi a yanda suke. Ko an fahimta abin da nake nufi? Saboda haka wato shine hakikanin wahdatul wujud da akan ba, wahdatul shuhud ne na sufaye, wahdatul wujud na falasifa.
Wani yana cewa ko ya halatta mutum ya gina hotel da wurin kwanan ɗalibai tare da sanin cewa zai wahala ya kiyaye ko za a yi abubuwa marasa kyau a ciki?
Kana da daman ka gina hotel ko masaukin ɗalibai ko gidan ɗalibai, ka sa sharaɗin ne ba giya, ba kaza ba kaza ciki, sauran a hannun Allah ba hannunka ba ne. Ba a haramta maka ka gina waɗannan. Waɗannan kamar yara ne, don an kana jin tsoron yaranka su sha giya ko su yi zina sai ka ƙi haihuwa, zai yiwu? To sai ka bar wa Allah, kai dai ka yi abin da za ka yi kuma ka yi sharaɗi. Yaro ka gargaɗe shi yana da shekaru 7, ka ce masa ya yi sallah tun yana da 7, in ya zama 10 doke shi a kai, kuma a kula da shi har ya balaga ya kama abun da ƙarfi ya tafi abunsa. Haka gina otel, ka gina shi amma ka yi sharaɗi, in an saba wannan kansu ne ba kanka ba ne, amma ba za a haramta maka gininsa ba. In sha in shi halal ne, ba komai.
Wannan yana cewa ko yan uwa wanda suke manya a cikin zuriya, babansu ya rasu, suna da haƙƙin su ce wani abu a bari kar a sayar domin a ringa amfani da shi, ko kamfani haka kar a sayar, a bari a ringa amfani da kuɗin ana raba.
Da yardansu, in sun yarda za su iya su bari a gabansu su yi amfani da shi, sai ya zama waƙafi gare su, ya ƙaura daga abin gado ya zama waƙafi gare su. To sannan kuma idan ɗayansu ya ce shi bai yarda ba, dole a ware masa haƙƙinsa a bashi. Sai a ware daga gado, a kamar an yi gado na lokacin, sai a lissafa abubuwa duba, sai a bashi haƙƙin shi, shi wanda ya ƙi. Sauran kuma su ci gaba da ma'iyya ɗin cikin wannan abu, ba hana ba.